Wasu na ta sanarwa Buhari ya mutu, wasu na murna Buhari ya mutu, wasu na shan kwata Buhari ya mutu, wasu na birgima a ƙasa Buhari ya mutu, wasu na tsinuwa wai Buhari ya mutu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul amwat. Annabi ya ce kar ku zagi matattu, fa innahum qad afdau ila ma amilu, domin su sun riska zuwa ga abin da suka aikata. Ba wanda ya isa yankewa Buhari hukunci cewa shi dan aljanna ne, ba wanda ya isa yankewa Buhari hukunci cewa shi dan wuta ne. Rahama tana hannun Allah, azaba tana hannun Allah. In ya sha'a yarhamuhu, in Allah ya ga dama zai yi wa Buhari rahama. Mun da kuma shine fatan mu, Allah madaukakin sarki ya yafe wa General Muhammad Buhari dukkan kurakuransa. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazi wa akhlifna khairan minha. Yan uwa al'ummar musulmi, muna cike da alhini da damuwa da baƙin ciki na rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammad Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Daga ƙarshe ina roƙo ga 'yan Najeriya, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, wanda duk Buhari ya yi masa ba daidai bai yafe masa. Wal ya'fu wal yasfahu, mu yafe, mu kau da kai. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin mu ba masu Allah ya gafarta mana? Mu ma masu laifi ne, mu ma muna buƙatar yafiya, muna so Allah ya gafarta mana, Allah yi mana rahama. Yan uwa, ƙarshen wannan zagin fa muna rago zunubansa ne muna ɗora wa kawunan mu. Muna roƙon Allah ya anshi bakuncinsa. Allahumma ghfir lahu warhamhu warhamna ba'dahu waj'al aljannata mutaqallabahu wa maswahu. Allah ka sa Buhari bai cikin waɗanda za su ɗauko nauyin Najeriya a kai ranar tashin alƙiyama. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, mu ma Allah ka yafe mana, ka yafe wa iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan mutumin, wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, wanda Allah ya kira shi ya koma ga Allah, ni Muhammad Yunus Muhammad, Allah ka shaida, mala'ikunka su shaida, jama'an duniya su shaida, in dai haƙƙina ni kaɗai zai hana shi shiga aljanna, haƙƙina ni kaɗai zai hana a mishi rahama, haƙƙina ni kaɗai zai hana, haƙƙina ni kaɗai zai sa a mishi azaba a kabari, ya Ubangiji, ina roƙonka, ya rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah Ubangiji ka shaida, wallahi na yafe masa duniya da kiyama, na yafe masa. Allah Ubangiji ka yafe masa zunubansa, Allah Ubangiji ka yafe masa kurakuransa. Akwai wani abu da Buhari ya yi lokacin yana mulki. Ni na kasance wanda daga ciki ina adawan mulkin Buhari, ina bakin ciki da abun da kuma ya yi, wanda kuma daga baya in ka zauna ka yi tunani za ka san cewa ya yi kuskure, amma me, akwai waɗanda su ne suka danne kuskuren suka shanye. Buhari ya naɗa mutane kusan mutum 86 arewa. Ba kuma inda arewa ta taɓar ba inda Najeriya ba inda ta taɓarɓare kamar arewa, ba inda ta sha wahala kamar arewa. Duk inda ka sani wanda yake da damuwa na wani abu, wallahi Buhari ya naɗa ɗan wajen domin shi ya san matsalan wajen, ya je danne wannan matsalar. Kuma wallahi mafi akasarinsu an ba su haƙƙin da za su ba mutane, su suka danne. Ina rantse muku da Allah, Buhari ya yi kuskure, yana da kurakurai, amma wallahi sun matallahi na ƙarƙashinsa su ne matsiyata tsinannu. Ina gaya muku gaskiya, wannan magana kenan. Ni dai in akwai haƙƙina na ƙwandala ɗaya da take kan Buhari, wallahi na yafe masa. Allah ka masa rahama, Allah ka sa ya huta, Allah ka kyautata bayanmu. Waɗanda ya naɗa a matsayin wakilanmu da ya ba su dukiyarmu suka cinye, ya ce su mana kaza suka ƙi, billahi lazi la ilaha illahu, su ne tamu da su tana nan, sai ya je gaban Allah. Da a ce mulkin irin mulkin Ahmadu Kudu ne, kuna ganin irin abubuwan da Buhari ya yi, Ahmadu Kudu bai yi ba. Duk wannan cashless ɗin da aka yi, danna dannan kuɗi na riƙewa da aka yi, wallahi Buhari ya yi ne saboda kar Ahmadu Kudu ya hau mulki. Saboda me? Saboda akwai matsaloli ya riga ya sani. Dole ce ma ta sa ya zo ya ɗaga hannun Ahmadu Kudu ya ce shi ne wanda zai ɗora inda ya tsaya a matsayin shi na ɗan jam'iyyarsa. Kai koma menene, koma yaya ne, Buhari da ya koma ga Allah.
Yau aka ce an ɗauki Buhari an saka shi a wuta, babu ribar da zaka ci. Saboda na san Buhari wallahi ba mushriki bane. Ina kyautata mishi zato, ba mushriki bane, wallahi ba matsafi bane. Ni ina zaton wannan wa Buhari. Shugabannin ƙasa suna da arziki mai yawa. Yanzu shi me yake da shi ma? Me ya tafi da shi? Dama kafin ya tafi ma yana cewa a yafe masa, kuma yana cewa shi matsiyaci ne, bai da komai, ya sauka bai da komai. To me kuma in yau an ɗauki Buhari an saka a wuta, kai me zaka karo da shi, dan uwa? In yau aka saka shi a aljanna, me zaka ragu da shi? Yanzu misali, in aka je gaban Allah, sai Allah ya ce maka, zan yafe maka kurakuranka, ka yafe mu wanda Buhari ya maka. To ya zaka yi? Zaka ki yafe mishin ne a kai ku wuta tare, ko zaka yafe mishi a kai ku aljanna? Ko ma menene, ni dai wallahi Allah shaida ne, daga baki na har zuciya na, wallahi na yafe ma wannan bawan Allah da ya koma ga Allah. Allah ka sa ya huta, Allah ka sa jinyan da yi ta zame masa kafara. Allah subhanahu wataala ya sa tamu in ta zo mu ma mu cika da imani. Wannan fatan haka muke ma duk wani wanda yake ba mushriki bane, ya riƙe addini iya gwargwadon yinsa. Allah ubangiji ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ji kan Buhari. Allah subhanahu wataala kuma ya ba wa iyalansa haƙuri duka. Ina mika ta'aziyyan gaisuwa ga dukkanin 'yan uwansa da 'ya'yansa da matarsa Aisha Buhari. Allah baki juriya da haƙuri. Allah ya canja miki mijin da ya fi shi alkhairi. Allah subhanahu wataala ya gyara mana kurakuranmu, ya sa dukkan abin da muka yi wanda ba daidai ba, mu san ba daidai bane, domin mu gudu mu tsira tare. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Assalamu alaikum.